من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, wanda ita Juma'a ɗin ta zama 4 kenan ko ga watan Rajab, hijirar ma'aikin Allah na da shekara 1441, wanda ya zama daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2020 a lissafi na miladiya. Za mu tashi fasali na biyu a cikin littafin Masalihul Insan, littafin Shehu. To kai tsaye sai mu ce alfasal tsani, fasali na biyu, fi mura'ata haƙƙin. A nan sai ce maka alwalidi, amma za ka ga maka wani raƙami da ya maka raƙami, za ka gan ka duba ƙasa sai ya ce wa fi nusukhatin bal alwaladi bi isqatil alifi. A wata nusuka din alwaladi ne ba walidi ba. Mun gane ko? To kaga sai ka ce alfasal thani, fasali na biyu, fi mura'ati, cikin kulawa da haƙƙin waladi, haƙƙin ɗa, hinal waɗai, yayin da za a yi nomansa. Mun gane ko? Ma'ana hinal waɗai, yayin kusantar ita mahaifiyar tasa. Ina ga muka faɗa haka kowa zai gane, tunda akwai ƙananan shekaru a gurin da wani abin sai mai kinaya kawai mu wuce gurin. To hinal waɗai, yayin da za a nemo ɗan, yayin kusantar uwar, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: nisa'ukum harthun lakum fatu harsukum anna shi'tum. To akwai haƙƙinsa da shari'a take so ka kula da shi. Wa huwa al-muqamu thani, shine matsayi na biyu, fi kayfiyati silati rahimihi, cikin haƙiƙanin yadda zai sadar da zumuntarsa, liwaladihi, ga ɗansa. Yawwa, kaga idan can a baya ka tafi fi mura'ati haƙƙin walidi, a cikin kulawa da haƙƙin uba, to nan sai ma'anar ta juya. Don haka kaga a nusukan da ya zo da fi mura'ati haƙƙin waladi shine yake daidai. Wa huwa an ya fa'ala, shine mutum ya aikata yadda zai nemo ɗin, ma ƙalar ulama, ya aikata abin da malamai suka faɗa. Ka san musulunci, bayan Allah, babu abin da ya ba mu yadda muke so, a'a, sai da ya tsara mana. So da shi ɗan adam akan kansa, idan ka bar shi kace yadda yake so, to san rai ne zai shiga. Shi kuma duk sanda aka ce san rai zai shigo, to shedan sai ya shigo, shedan sai ya juya san ran mutum, sai abin da ya ga dama. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mana tsari, komai ka cokar rayuwarka kai musulmi, ka cokan rayuwarka, babu abin da ba a tsara maka ba. Shi yasa Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay'in.
Wancan shi ne kara cire su da Allah, ku riƙa kula da wannan kafin mu fara karatu. Duk wanda ya ɗora shi ne kara ko a can waje ko a nan, ku riƙa cire su.
Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa hatta kusantar ma mu iyali din, mutum ya kusanci matarsa, gashi dai abu ne na sirri, abu ne a ɓoye, amma duk da haka sai da musulunci ya haska maka ga yadda ya kamata ka yi, ba don komai ba, don a nan ma sai an tsara ka, an koya maka ɗanka yana da haƙƙi a nan ma. Shi yasa ya ce wa huwa an ya fa'ala, shine ya aikata, kama ƙalar ulama'u, kamar yadda malamai suka furta, suka wato suka ambata na aikata haka. Ina fata mun gane. Idza arada dukhula, idan ya so shiga, ma'anar shiga a nan ana nufin tarewa. Idan ya so zai tare, bi zaujatihi, da matarsa. Ka san an faro maka ne da haɗuwa ta farko da ita matar.
Tunda haɗuwa ta farko za ka haɗu da ita ne yayin tarewa. Wani akan dace ka ga saurayi ne dama a rannan shi ma ya shiga rayuwar. Wani kuma akan samu a'a, dama can an taɓa yi, wata dai aka kuma yiwa aka ƙaru. To ko dai wacce ce daga ciki, idan mutum ya yi nufin zai tare a ɗakin amaryarsa, ya yi amaryar ran da aka kawo ta ko kuma ran da zai shiga, domin akan samu waɗanda suke da wata al'ada, ran da aka kawo amarya rannan ango ba zai shiga ba. A wannan ƙasar tamu ta Hausa akwai gurare da suke da wannan al'adar, sai a kawo tsofaffi mata su kwana a gurin amaryar, shi kuma ango ya je can ya zama ɗan kan katanga. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Domin duk sanda aka ce rannan an ka amarya ya ji ta tana cikin ɗakinsa, a ce kuma ba zai shiga ba, to in ma ka bar shi a can ɗakinsa inda yake, ba iya baccin zai yadda ya kamata ba. Nan kuma an hana shi ya shigo, kaga dole ya zama ɗan kan katanga. To wani kuma akan samu sai ka ga ran da aka kai ɗin, ran nan za ka ga a tsarin yadda suke yi ango yakan tare. Amma dai abin da ya fi dacewa da sunna, ran da aka kai mace ɗakinta, to a ƙyale ango shiga ɗakin a wannan ranar, ba a tura abin a gaba ba a ce sai an ƙara wani abu na al'ada sannan ango daga baya zai zo. A'a, ran da aka kai amarya, rannan ango ya tare a ɗakin matarsa, shi ya fi dacewa. To shi sa shi Abdullahi ɗan Fodiyo a nan yake cewa idza arada dukhula, idan yayi nufin zai shiga, ma'ana zai tare, bi zaujatihi, da matarsa, bi annahu idza dakhala baitahu, bi annahu idza dakhala baitahu, lallai shi idan zai shiga gidan nasa, to ana son ya dukula ala taharatin, ya shiga a bisa tsarki. Ma'anar tsarki a nan malamai sun ce ya shiga ana son da Allah, shi sa nace mu dan mai da waya silent. Da na zo na zauna sai da na daga ta wani nuna muku na mai da ita silent, so da kana barinta da ta mana wani ihu, wani kuka, wani kira, sai ka ji shi dan ya shigo ciki, duk sai ya calling attention namu. Da Allah kowa mai da wayarsa silent, in ma da hali ka kashe ta. Neman yardar Allah ake yin ana jin bayanin addini. Sanda ku ake jin bayanin addini kuma wanda harkar duniya mutum zai saurara? Yawwa, da Allah mu ba da haɗin kai. To ala kulli halin, amin malam. Ana son idan zai shiga, ya shiga a bisa tsarki, ma'ana ya zama yana da alwala. Tunda za mu zo a gaba akwai tambaya da aka yi wa Abdullahi dan Mas'ud akan me ya kamata mutum ya fara yi yayin da ya shiga gurin amaryarsa, sai ya ba da fatawar zai fara yin nafila ne. To kaga wanda zai nafila ana son ya zama da alwala. Waɗansu malaman ma suka ce in son samu ne ma, idan zai shiga ba alwala kaɗai ba, ya yi wanka, ya yi wankan kuma sannan bayan ya yi wankan ya alwala, ya je da tsafta, domin za mu ji sai mun zo gaba yana cikin abin da ake so ma'aurata su gane, sanda kowa zai zo kusa da kowa irin wannan mu'amala ɗin, to ya zama kowa cikin cikakkiyar tsafta. Kai ka zama da tsaftar karan, ita ma ta zama da tsaftar taran, kada a samu wani daga cikin ku yana da ƙazanta, domin duk sanda aka ce ɗaya daga cikin ku yana da ƙazanta, to zai takura ɗaya. Ina fata mun gane. Kai miji idan da ƙazanta a jikinka za ka takura matarka, ita ma idan da ƙazanta tare da ita, a nan ma ya fi matsala, tunda ita mace da yawa takan jure da ƙazantar miji, amma miji bai fiye jure ƙazantar mata ba. To za mu zo ga wannan. Don haka idan mutum zai shiga gidan an ka amaryar, to ana son ya shiga ala ɗaharatin, a bisa tsarki. Kuma idan zai shiga, wa yusammillaha, ya ambaci sunan Allah. Wannan kuma ba wai sai dan zai tare an kama amarya ba, a'a, ai mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama komai zami ya koya mana zikiri kafin yinsa, shiga gida da zikiri kafin yinsa. To wannan zikirin da ka saba yi kafin shiga gida shi ake so idan za ka shiga gurin amaryarka sai ka ambaci sunan Allah. Wa yas'aluhu min khairid dunyawi, kuma ya roki Allah alkhairin duniya, wal ukhrawi, da kuma alkhairin lahira. Ina fata mun gane. Ya roki Allah alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira. Bayan haka kuma in ya shiga gurin wannan amaryar tasa, abu na farko da ake so ya fare mata, ya fare mata sallama. Ina fata mun gane. Sallama ake so ya fara kafin ya shiga gurin matar tasa. Dan an samu hadisi daga uwar mummune na Ummu Salama, Allah ya yarda da ita. Tace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lamma tazawwajaha, babu alaka ba. Lallai ma'aiki tsira da aminci su tabbata a gare shi yayin da ya aure ta, fa'ara da an yadda kula alaiha, yayi nufin zai tare, zai shiga gurinta bayan an ɗaurin aure, sallama, manzon Allah sai ya sallama, sannan sai ya shiga. To don haka abin da ake so da farko mutum zai idan zai shiga ya mata sallama. Ko malamai suka ce a cikin yi wa mace sallama akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Mai buga ruwan nan ya a hankali da Allah. Akwai abubuwa guda biyu muhimmai a cikin shi angon yau amaryar sallama. Abu na farko, sallaman nan da zai yi, hatta a wannan yanayin gashi dai aure aka ɗaura musu, sun haɗu kan sunnar Manzon Allah. To amma hatta a wannan yanayin shedan bai ƙyale su ba. Zai zo zai samu musamman ita amaryar, ko malamai suka ce musamman idan wacce ba ta taɓa yi ba budurwa ya fi zuwa mata a wannan. Duk sanda take maka kawai a daren sai ya zo jefa mata tsoro. Mun gane ai. Kuma da yawa in kana sauraron fatoyi da neman shawara akan sami irin wannan. Kuma manufar shedan ta jefa amarya tsoro, ko ƙaƙa tsoron yi tsanani, ba za ta ba mijin cikakken haɗin kai ba. Shi kuma in bai san me ya kamata yi ba sai gwada mata ƙarfi. To yana gwada mata ƙarfi, daga nan shedan ya jefa wata shegantaka tsakaninsu. Za ta ji ya ja da baya daga ranta, wata ma fita yake daga ranta. Sai gaba wuya ma an fara samun wasanni. Idan ku shi ya gane abin da yake, idan shedan ya jefa mata tsoro da yawa a ranta, in ya zo ya ga tana cikin firgicin, to shi ya daure a nan ya yi haƙuri, ya bi ta hankali, zai samu kanta. Amma ya kamata dan Allah bayan Allah, in an ce a riƙa ba da haɗin kai kan waya, dan Allah a riƙa ba da haɗin kai. Saboda da ka ɗebe hankalin mu gaba ɗaya ka ba mu matsala, wani ka ajiye shi ma daga kan fahimtar abin da yake fahimta. Ya kamata dan Allah bayan Allah. Kuma dan hakan fa idan na zo nake ɗauko ta nuna muku na wani lokacin sauke ta ma nake daga kan network ɗin gaba ɗaya. Kuma na da magana nan da sai ka ɗauko wayar ka duba ka gani. In tana cikin yanayin da za ta yi disturbing ɗin, sai ka dakatar da ita. Shedan sai ya amfani da ita ya haɗa da kai ya kawo mana akasi, ya mai da kai yaron sa ba kai baka sani ba. Ni ka gama ya ja hankali na daga kan abin da yake bayani na sha'afa. Na. To lokacin da shaidan yake ƙoƙarin jefa mata tsoro, tana tunanin shaidan zai riƙa jefa mata a ranta, yaya namiji yake, ta yaya ma za ki buɗe a gabansa, ta yaya zai fara kusantowa gare ki, ta yaya zai fara kaza ya kaza. Duk da ya jefa mata wannan tsoron, sai ka ga da sansa take, ɗaukinsa take, amma yana shigowa sai ta ga ta canja wuri, yana matsuwa sai ta matsa. To shi yasa sai aka ce ka fara da sallama. Ita sallama kalma ce ta salamu, amincin Allah ya tabbata gare ku. To in ta ji wannan tasiri na farko, ita kanta za ka fara sauke ta daga tsoron. Tasiri amfani na biyu kuma, shaidan zai fara yanke ƙauna, domin assalamu yana cikin sunayen Allah. So daga kana zuwa da ka ambata, ya san cewa ya gamu da matsala, ba za ka ƙyale shi ya sha ba. Amma ka zo kawai saboda ka ruɗe, kai ga mai amarya sabon shiga, fujin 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 kawai ka zo ka tura kai, ba sallama ba komai, shaidan sai ya gyaɗa kai ya ce ya yi daidai. Yau ko ita ɗan boko ya ce very good, komai zai yi kyau. Ya san cewa abin da yake gaba ba za ka iya ambatan Allah ba. To muddin baka ambaci Allah ba ko ba zai baka yi harkar yadda ake so ba. To shikenan, sai mutum ya sallama, shine farkon abin da ake so yi. To ka koma littafinka. Idan yi mata sallama, to a nan wayar ka'u raka'a ta ne, sai ya nafila raka'a biyu. To kaga da ya shiga, abin da ake so ya fara tambayar ta, kina da alwala? In ta ce eh, tana da alwala.
To alhamdulillah, sai ka ce to za mu yi sallah, ku yi shimfiɗa, kana gabanta tana baya. Duk da matarka ce, a ƙauli mafi rinjaye in za ku yi sallah ta riƙa zama baya, kai kana gaba, ba jera za ku yi ba. Duk da waɗansu ba'alun malamai sun kawo in an jera ɗin, in har mulamasa ba ta shiga tsakani ba, baka taɓa ta ba, bata taɓa ka ba, suna ganin ababun makaruhi aka yi. To amma dai dan ka kuɓuta ka sa ta a baya, musamman a ce amarya ce rannan ta zo, duk tunaninka da komai ya juya kanta. In ka ce za ka jera kai da ita, shedan ɗin da ake je maka tsoro yana nan. Kana rangada karatun Fatiha sai ya taɓa zuciya, ce dan mai gaka da kayan ka mana. To kaga ya yi maka ba daidai ba, ko ba haka ba? Sai ta tsaya a bayanka, wannan shi ya fi dacewa da sunna. In ta zauna a bayanka, to shi kenan kuma sai a yi wannan sallah. To wani Allah ka ce to idan kuma mutum ya zo sai ya same ta a lokacin da ba za ta yi sallah ba, ma'ana ran da aka kata sai zamana tana cikin jinin al'adarta, ba za ta yi sallah ba, to ya za a yi kenan? To a nan sai aka ce kai ka yi nafilarka kai kadai, ka yi nafilarka, ita kuma ta zauna a gefe, tunda ba dama ta yi sallah tana cikin wannan yanayi. To a can Shehu Abdullahi Dan Fodiyo kawai ya kawo maka magana cewa ya raka'a raka'a ta ne, ya yi nafila raka'a biyu. To ni sai na so dan in faɗaɗa maka abin, sai na so in fito maka da inda aka samu wannan nafila ɗin. Ba don komai ba, waɗansu sukan yi tambaya, to wane ne ce a yi wata nafila dan an kawo maka amarya? To kaga ka samu dalilin yana da kyau. Akwai Abdulrazak ya fitar da hadisin a cikin Musnad nashi kuma da sanadi sahihi. Wani mutum ya zo ya tambayi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya da shi, ya ce ya Abdullahi dan Mas'ud, na aure yarinya budurwa, to amma kuma ina jin tsoron daren da na fara shiga gurinta kada in samu wani abu da zai sa ta dan kyamace ni, ya zama na taki ne. To shine shi Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce da shi, ya ce eh, Allah yana haɗa zukatan ma'aurata, shaidan kuma yana ƙoƙarin ya sa su sai sun saba. Sai ya ce to abin da ya kamata ka yi, idan ka shiga gurin matarka, amaryarka, ka shiga farkon shiga, to ku yi sallah kai da ita, ita amma falta sallar kalfaka, ta yi sallar tana bayan ka, raka'a ta ne ku na kula raka'a biyu. To daga wannan sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, daga gare shi aka sami ita wannan nafila, ka yi ta raka'a biyu. To mu koma littafin mu na Shehu Abdullahi dan Fodiyo. Ya ce kuma a cikin wannan nafila ya qara'u fihima, ya karanta a cikinsu shi ango, bil ikhlasi wal mu'awwizatayn. Bayan ya karanta Fatiha, to ya karanta qul huwallahu da kuma Falaki da Nasi. Kaga a cikin karanta waɗannan wato surori guda uku akwai alfanu mai yawa. Farko dai ita qul huwallahu, falalarta ya kai a falala an kaware ta ita kadai tana daidai da sulusun Qur'ani. Wannan hadisi ya tabbatar da wannan. To kuma har yau in ka kalle ta, sura ce da ta faɗi tauhidi, ta faɗi sifar Ubangiji. Allahu ahad, huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk gaba ɗaya sifar Ubangiji ta faɗa. To shi ko duk sanda za a faɗi sifar Ubangiji a harka, to tana samun abubuwa guda biyu. Abu na farko nisanta shaidani, abu na biyu albarka. Saboda Allah yana da kishi, shi yasa Allah yana son ka faɗe shi a sifarsa yadda yake. To ko ba yadda za ka faɗi Allah a sifar da yake kamar yadda ya faɗi kansa a cikin sifofinsa a Alƙur'ani. To shi sa a sallar ka karanta qul huwallahu, to za ka samu waɗannan fa'idodi guda biyu. Su kuma Falaki da Nasi dama surori ne da akan karanta su don ibada, kuma har yau in ka lura addu'o'i ne, neman tsari ne a cikinsu daga Ubangiji, daga sharrin mutum da aljani, kai daga sharrin halitta baki ɗaya. To don haka za ka shiga wata rayuwa Wacce da in sabo ne kai, in saurayi ne baka taba aure ba, za ka shiga wata rayuwa wacce da baka taba shiga irin ta ba. Yau gashi ka zo za ka shiga, to sai kai neman albarka wurin Ubangiji ta hanyar karanta qul huwallahu a cikin wannan sallah. Haka nan kuma ka nemi Ubangiji ya tsare ka ta hanyar karanta Falaki da Nasi. In kuma ƙari kai, to wata ƙarin rayuwar za ka shiga, domin ko da ka taɓa aure, duk matar da ka aure ta rannan ka shiga gurinta, ita baka san yanayin yadda mu'amala da ita zai kasance ba, sai ka yi mu'amala da ita ka gani. To kaga dai kai ma a nan ɗin sabuwa ce gare ka. To shi sa Shehu Dan Fodiyo ya kawo wannan bayanin da malamai suka yi, sai a karanta wannan surori. Bayan an yi sallama, wa ya hamadullaha, an goyi gode wa Allah, wa yusalli ala nabihi, kuma ya salati ga Annabi Muhammadu. Ka san yana cikin mafitahu, mabudi na karɓa addu'a, yin salati ga ma'aikin Allah. To bayan an yaba Allah, an gode ma Allah, to kuma ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In aka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kuma a nan sai ya juya. Da tana bayansa a yadda suka yi sallah, shi yana gaba. To yana idarwa, shi sai ya juya, amma ita ba za ta juya ba. Ma'ana za su dawo suna fuskantar juna, shi da ita, tana kallonsa yana kallonta. To a nan ne sai ya ɗaga hannunsa na dama, sai ya ɗora a kan goshinta, ma'ana daidai madagarta, sai ya karanta addu'a wacce gashi nan za mu zo ta, wacce hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da ita. Ina fata mun gane. To ka ji yadda ake yi. To la Allah ka ce ai ban ji an ce kayan siyan baki ba, sai ce ka bi ni a hankali. Yawa za mu zo, ai an gaya maka babu abin da musulunci ya ƙyale bai bayani a kansa ba. A babu duk abin da ka sani musulunci ya yi bayani a kansa. Yawwa, to shine sai Shehu Abdullahi Dan Fodiyo sai ya ce fa'iza da kalatin zaujata alaihi, idan matar ta shigo gare shi, shi ango din, falyafa'al, to ya aikata ma qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya faɗa abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa. Akwai abin da manzon Allah ya faɗa, to ya aikata wannan abin da ya faɗa. Wannan abin da ya faɗa ɗin, Imamu Maliku ya ruwaice shi a cikin Muwadda, Imamu Abi Dawuda ya ruwaice shi a cikin Sunan nasa, Imamu Ibn Majah shi ma ya ruwaice shi. Manzon Allah ya ce za ta zawaja ahadukumul mar'ata, idan ɗaya daga cikin ku ya auri wata mata, aw ishtara jariyatan, ko kuma ya siyo kuyanga, ya siyo baiwa, kuma ya zo zai sadaka da ita, to fal ya akuz bi nasiyatiha, ya riko da madigarta, ya kama kan goshinta, wal yad'u, yayi addu'a, bil barakati, ta neman Allah ya sanya albarka a cikin sha'anin wannan aure nasa da ita, ya roki Allah akan wannan. Kama fil muwadda, kamar yadda ya zo cikin Muwadda. Ya kulu, sai ya ce: Allahumma, ya Ubangiji, inni as'aluka, ni ina roƙonka, khairaha, alkhairinta, wa khaira ma jabaltaha alaihi, da alkhairin abin da ka halicce ta a gare shi, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsari a gurinka, min sharriha, daga sharrinta, wa sharri ma jabaltaha alaihi, da sharrin da ka halicce ta a gare shi. Illa dai a waɗansu lafazi ɗin na wata ruwaya ɗin nan, a wani lafazi ɗin an ce wa sharri ma jubilata alaihi, dan aiwa Ubangiji da ne ba za ka ce kai ka halice ta a kansa ba, sai ka ce da sharrin da aka halice ta. Kaga da kayi ladabi. Ina fata mun gane. To idan mutum ya yi haka, to shi kenan kaga ya yi abin da ake fata nami na ya ambaci Allah farkon fara juyawa gurin wannan mata tasa, yana ambatan Allah yayin da yake dafa da goshin nan nata, yayi wannan addu'a din, to alhamdulillah, sai ya sake ta. Game da na ambata mana wancan hadisin, Imamu Abu Dauda ya roce shi, kai Imamu Nisa'i ma da Ibnu Majah duk sun roce shi. Shine a lafazin su hadisin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza tazawwaja ahadukum ra'atan, idan wani daga cikin ku ya auri wata mata, aw ishtara khadiman, ko kuma ya siyo mai hidima, falyaqul, ya ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Wa idza ishtara ba'iran, Falyakuz bi zirwati sanamihi wa yaqul mithla dhalika. In mutum raƙumi ma ya siya, to ya kama tozon raƙumin ya riƙe, yayi wannan addu'a din. To dan haka in ka auri mata, ana son ka yi wannan addu'a din. To wala Allah kai wata tambaya ka ce, to ita ma matar za ta iya kama goshinka kai ma ta yi wannan addu'a din? Waɗansu malamai suka ce eh, za ta iya, waɗansu kuma suka ce a'a, ai kai ne rumfa a gidan, kai ne jagora. Don haka idan ka dafa goshinta ka roƙi Allah ya kaɗe ku daga shari, ya sa muku albarka, wannan ya gamsar da kai da ita da addu'a ta na sheku. Ina fata mun gane. Ka ji an yi shiru tsid da yake da yawa a shago ake karatun daidai da ku. Ina fata an gane. To kaji yadda ake ƙa'ida tsari a musulunci. To me yiwa kafin mu fara mu ƙara gaba ka ce to ai baka ji an faɗi 'yan rakiya ba, mu kuma gashi a nan al'adar mu ango da 'yan rakiya yake zuwa. To sai na baka amsa in ce eh, a nan Shehu Dan Fodiyo ya kawo maka tsari a fudali ne, tsarin da ya fi. Amma malamai sun ce idan za a yi tsarin rakiyar, matuƙar a cikin tsakin rakiyar za a kiyaye ƙa'idar sunnan manzon Allah, babu laifi a rakiya. Menene kiyaye ƙa'ida? Kada ka ɗebi mutane da yawa, wannan shine na farko. Na biyu kuma, in an shiga kada amarya su ta fito su ganta. Tana cikin ɗaki, kai da abokan kuna falo, ko in ɗaki ne tana ɗaki, ko kuna tsakar gida, kar ta fito su ganta. Saboda za mu zo ga bayani sanda kai za ka je gurin amaryar, musulunci yana son kai kwalliya, ka ƙure a daka, yadda sanda kake zuwa zance take ganin kai ka shigo ita ga kai ka ƙara kyau, to abin ya ƙara daɗi. To ita ma so ake ta ƙure kwalliyarta, tunda an riga an muku ɗaurin aure, kaga kwalliyarta bayyananniya da ɓoyayya ma ya halatta, tunda ka san ita mace ganin kwalliyarta ɓoyayya ma mijinta kawai aka yadda. Can da aka ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, to a wannan aya din an lissafa mutanen da aka yadda su ga kwalliyarta. Waɗanda aka yadda su ga kwalliyarta ta zahiri ake nufi, banda ta baɗini, banda ɓoyayyar kwalliya. Ɓoyayyar kwalliya ko mahaifinta bai halatta ya gani ba, ko ɗanta na cikinta bai halatta ya gani ba. To kai miji, da ɓoyayyar da bayyananniyar da ya halatta ka gani. To kaga ta cancara kwalliya yadda za ta tare ka, kaga ta ƙara maka kyau, kuma ka zo da waɗansu 'yan rakiya suka zo da kwalliyar nan suka ƙara tozali da ita, akwai matsala. Irin wannan aka fito wani sai ka je na faɗa, kai, a shi yarinyar nan kyakkyawa ce haka, muna kallon ta akan hanya ba mu gane ba. Ka gane an samu matsala. Shi yasa nake ganin wani abu da Yahudawa da Nasara suke a wannan lokacin, musulmi suke kwaikwaya. Wallahi abin takaici, sai ka ga har ma da waɗanda kake musu kallon suna da karatu, wai sai ka ga suna yin irin wannan. Wallahi yayi karo da sunnar Manzon Allah. Menene saka hotunan amarya a social media?
Pre-wedding kenan.
Yanzu ya zama abin da ya ba a cewa komai, shine ake ce mashi pre-wedding ko? Eh?
Pre-wedding pictures.
Eh, pre-wedding ne kafin ma bikin. Kuma kaga abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a hoton da angon da amaryar sun matso kusa da juna ta yadda bai halatta su yi haka ba sai da aure tsakaninsu, kuma sanda aka yi hoton ba a zo ga yin auren ba. Wannan bai kamata ba. Sai ga mutum yana ta tura hoton amaryarsa a social media, ta yi kwalliya, ba ma bayyananniyar kwalliyar ba, ɓoyayyen kwalliyar ma nunawa ake. Eh, ɓoyayyen kwalliyar nuna ake, tunda yanzu amaran da shedan ya taɓa musulmi da yawa, amaran ma kwaikwayon na 'ya'yan arna ake. 'Ya'yan arna za su yi wa 'ya'yansu aure, farin riga doguwa suke saka mai shara-shara, yadda ta waje mutum yana kallon kalar breziya da andawaya ɗin da amarya ta saka, shi ake saka wa yanzu 'ya'yan musulmi. Kuma ga kamar nan irin ta zamani, ɗaukan abu take ya fita ka ga hoto ɗin Ya yi quality, ya yi clear komai. Yadda kai wani lokacin yadda hoto zai gyara maka mutum, ka gan shi a sarari sai ka ga bai kai haka ba. To sai ka ga mutum ya ɗauko ya ɗora a social media, shi yana tunanin ya waye, nan ku a nan ma ya zama ba gidaje. Ba wayewa ba ne ba. Ai malam, wayewa ka bi sunnar Manzon Allah, wannan shine wayewa. Duk duniya, duk duniya, na ƙara maimaita maka, wallahi ba mai wayewar annabawa. Duk wayewar kai ta daidai ta ƙa'ida su suka kata duniya. Kuma ka lura, duk abin da ba su suka kashi ba, in ka kalle shi ma a wayewa, da ka juya shi baya sai ka ga dabbanci ne, ba wayewa ba ne ba. Amma duk abin da annabawa ne suka kawo, in ka duba shi ta baibai ɗinsa wayewa ne, in ka da shi ta bayansa wayewa ne. To ka bi sunnar ma'aikin Allah, ka ɓoye amaryarka, ka ɓoye hotonta. Ba wanda ya ce sai kai talla da hotonka. Kuma sai gashi ma har manyan gari da 'ya'yan manyan gari su ma haka suke. Manya da daga su ne talaka suke koyi. Amma sai kaga abin takaici, manya a gari idan za su yi, 'ya'yansu ma idan za su yi, suna kallon 'ya'yan sun jefa a cikin social media ɗin. Akwai matsala. Kuma wani abu da muke ɗan samun labari, akwai waɗanda ta social media suke ganin amarya, sai su bi gidan su yi targeting ɗin lokacin da mijin baya nan. Shi za ku ji da yawa akan samu sabuwar amarya an kaita, garada sun zo gidan sun mata fyaɗe, wata ma idan ta gane wani daga ciki su kashe ta. Ko ba ma kawo muku labarurrukan a rediyoyinmu? Ko ba kwa jin cases ɗin police suna ta bincike akai, ana kamo waɗanda ake zargin sun yi? Da yawa ta irin wannan ne. Mutum ya ɗauko hoton amaryarsa kawai ya saka social media. Wani yana nan, kamar yadda na gaya mana a wani karatu da ya wuce, wani yana nan da ya ga mace kawai shi zai maka karatun irin nau'inta. To yana ganin irin wannan, ya ga irin nau'in da yake burge shi ne, sai ya kama ta ka hari, kai baka sani ba. To na me? Na me? Sai ka gansu sun zo ana ɗaukar su. Kuma abin takaici ma yanzu ɗaukan ma a gurin da ake fati, za mu zo magana tana nan a ciki, inda ake fati a zo nan a yi maguzanci, don irin wannan fatin ba walima ba ne, maguzanci ne. Mun yi karatun walima a sanda muke karatun littafin Shehu Ɗan Fodiyo 1. Kun san wannan littafin Shehu Ɗan Fodiyo ƙanin ne. To Shehu Ɗan Fodiyo 1, Shehu Usmanu Iya Sunna, mun yi bayani a nan. Duk walimar da za a cakuɗe maza da mata, duk malamai sun yi ittifaki wannan ba walima bace ba, haramun ne, barna kawai aka shiga ke yi. To yanzu zuwa ake da angon da abokanansa, amaryar da ƙawayenta, kuma duk sun yi irin wannan shigar. Wal iyazu billahi, wai bayan wannan ma sun ga wai arnaku idan za su yi biki rawa suke yi da 'yan matan da yanzu rawar ake kai mu, har ma wata matsala ma da ake fuskanta, wai har ta kai yanzu akwai bikin da za a zo idan za a yi, wai angon da uwar amaryar sai sun fito sun taka rawa. Wannan maguzanci ne. Sun fi samun kuɗi. O, kuɗi ake kawowa idan aka yi? To wato wanda ya daure suka yi rawa da surukarsa an fi liƙi, don haka an fi samun kuɗi. Shi yasa ita sai ta fito, ita maras kunya, shi ma sai ya fito da shi da ita, ɗan akuya ne da akuya. Kamar haka. Mun gane ko? Bayan Allah, abubuwan abin da nake so mu gane a nan, duk abin da za ka yi a aurenka, ka kula duk abin da Annabi ya ce karka yi, wallahi karka yi. Abin da ya ce maka ka yi, ka yi, a nan za ka jawo wa auren albarka. Tunda suna yin aure dalilin su fa yakan jawo albarka. A nan muka sha bayani, kuma za ku gani malamai suna bayani, idan kuka duba ku ɗauwala ta za ku gani. Akwai halifa da aka taɓa yi cikin halifofin musulunci, Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz gaba ɗaya ba jagorancin da yawa al'ummar musulmi shekara 2 ne da wata 3. Amma duk littafin tarihi idan ka duba za ka ga tarihin Umar bin Abdulaziz kuma zaka ji ana faɗar irin adalcinsa, ana yabansa ta kowane janibi nasa. Wannan dama da ya samu, wannan baiwa da Allah ya masa, an ce fa ya samo tsatso ne tun rikon da baban kakansa Saidi Umar ɗan Khattabi yayi da sunnar ma'aiki wajen nemo wa ɗansa. Ai mun tuna ɗan Saidi Umar Asimu ba shi ne ya auri wannan matar da Saidi Umar ya masa nuni ya aura ba? Albarkar daga nan ta samo har auren ya haifar da wannan zuriya ɗin nan yi ba. Ka gani? Sai gashi har ma tarihi yana kamanta Umar bin Abdulaziz, yana kamanta shi da baban kakansa Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Kaga saboda riko da sunnar ma'aiki yayin aure. To akwai kuskure kada mutum ba kai banda kai kana zuwa makaranta, ina fatan ka kai haka. Ran da ku duk na ga wani daga cikin ku na gane shi, na ga hotonsa da matarsa a social media ko babu shakka ina sa yan hizba suka kamo shi. To kun ga dai mal ilmu illa al'amalu bihi. Amfanin ilimi aiki da shi. Lallai abin da muke ji mu tsaya mu riƙa yi. Mu riƙe duk abin da muka ji an gaya mana, ba kawai mu ji ba ne mu a ma'aikata aikace. Auren ka sai albarka, sai ka samu tsari mai kyau. Haramun ne kai irin wannan ka je da matarka, maza suna kallanta da sunan kun zo walima, ta zo da mummunan kwalliya. Wannan Shehu Dan Fodi ya gaya mana maguzanci ne, kuma duk auren da aka yi wannan, Shehu Dan Fodi ya ce albarkarsa tafiya take yi. Ina fata mun gane. Yawwa, in tsarin walima ne, musulunci yana da tsari. Ita ta yi walima ta, kai ma kai walimar ka. Inda kuma kuka ga za ku iya tsara walimar a haɗe amma tare da kiyaye ka'ida ta shari'a, wannan babu laifi, shari'a ta ba ku dama. Za ku yi amma bisa kiyaye ka'ida ta shari'a. Amma abin da ya fi kuɓuta, kai kai da abokananka kai kaɗai, su ma su yi da abokananka da ƙawayenta su kaɗai. Ko ma in ƙara muku wani abu, hatta fa irin abin da ake na biki, a yi kaɗe-kaɗe, a yi waƙe-waƙe, akwai nau'in kiɗa da yanayin waƙoƙin da musulunci ya ba da dama lokacin biki a yi. Mun gane, amma da tsari, mata su yi su kaɗai, a ware su su yi su kaɗai, zamana ba wani namiji a cikinsu, ko ba ɗaukan hoto saboda kada a nuna ga sunan suna yi, ko ba ɗaukan murya kada a kai wani ya riƙa ji ga wata nan tana rera waƙa. Ya zamana a junansu ne isu isu mata zuriya, ko ba za su saka amsa kuwa da wani daga waje zai riƙa jiyowa yayin da ake ba. A nan sai su yi bikinsu su yadda suke so, shari'a ta ba su dama. Kame da kai ma an ka keɓance kai da abokananka, kana da wannan damar. Lokacin biki ne, kai wani abu da za ka yi farin ciki da murna wanda za ka riƙa jin daɗi idan ka tuna wannan ranar, ka yi shi akan ƙa'ida ta musulunci, shikenan sai a wuce gurin. Amma yadda ake yanzu ba a magana. Yanzu akwai event center ɗin nan da ake ta buɗewa, wanda za ku ga abin har ya zama ruwan dare. Yanzu har ya kai wai dan baɗala, wai idan ya rage sati 6 za a yi biki, wai angon shi zai je ya biya event center ɗin, ya biya kuɗi, wai za a kawo amaryar da ƙawayenta duk weekend har sati 6. Waɗansu garada wasu za su riƙa koya musu kwalliya, ya ce wa amarya ɗan karkace, ɗan murguɗa nan, ɗan juya nan, wai wannan ƙaton wai rawa yake koya mata, wai kafin ranar da za a zo, don kada a zo ta kasa rawa a gaban mutane ta bayar da angon. Ta karɓo shi ta ba da shi. Allah ya soke. Allah ya soke. Kuma a nan
Yanzu kai ka ware kanka kai.
A in shi ya ware kansa.
Mutum ya ware kansa sai nasa mai kyau kamar yadda addini ya tanadar, su kuma can gidan matan suka je suka yi nasu irin wanda babu kyau haka, kai ka fita a gurin Allah.
Eh, kai ka fita. Ai wala tazuru waziratu. Kai ka fita. Ai mun gane ko? To shi yasa a nan shi dan ko Abdullahi dan Fodi sai ka mana afdalu. Babu laifi idan kai gayyatar mutane su raka ka, amma na gaya mana sai ka kiyaye waɗannan ka'ida. Kada su ga amarya taka lokacin da suka shiga. Lalle ya zamana tana cikin ɗaki ne ko kuna falo, ko kuma tana cikin ɗaki ko kuna tsakar gida. Kai waɗansu malaman ma sun ce ita kan ta yi magana, saboda a lokacin ka ji muryar ta ma, kai wanda ba kai ne mijin ba, shari'a ba ta so. Ko kuma abokanan idan kun je nasiha za ku yi musu, ku yi musu nasiha, ku yi musu addu'a, ku hutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ran da za a kai Nana Fadima ɗakin ta, shi ya tsara yadda za a kai ta, shi ya kira uwar mu ne na Ummu Salama. Manzon Allah da kansa ya lissafa mata mata guda huɗu, ya ce da ke Ku haɗu ku ɗauki Fadima ku kai ta gidan mai gidanta Ali, tunda dama gidan ba rata tsakanin gidan manzon Allah da gidan Sayyidi Ali, kai masa ita gida. Tunda shi sanda aka yi ɗaurin auren Sayyidi Ali ba lokacin aka yi bikin ba, a da aka yi ɗaurin auren sai da aka yi wata 7 da rabi sannan aka yi bikin, saboda lokacin da aka yi ɗaurin auren shi Sayyidi Ali kun san bai san za a yi auren ba ma lokacin bai sani ba, aka ba shi shawarar ya nema, kuma yana zuwa da ya nuna neman nan take annabi ya ce an ba shi ya kawo sadaki. Mun tuna ai. Dan haka da aka ɗaura bai gama tsara gurin da za a zauna ba, shi yasa ana ɗaura auren sai aka ƙyale shi ya gyara gurin da za a zauna, sai da ya wata 7 da rabi yana gyara, da ya gama kimtsawa ma'aikin Allah ya ce a kaita, sai kuma ya aika sai di Ali ya ce idan zai je gurin amarya ya zo gurinsa tare za su je. Shi yasa kaji malamai suka ce ya halatta ka kai yanka da kanka mai gidan miji. Waɗansu malaman sunna haka suke saboda koyi da Sayyidi Abi Huraira. Sayyidi Abi Huraira shi da kansa yake kai yasa gidan miji ya sa ta a gaba. Akwai wani malami yana nan a garin nan, shi ma haka yake. Da an zo an gama biki mata su ta magiya, wai waɗansu hakuka suke ma malam zai kunyata mu. To shi kuwan addini ya ratsa mutum, ina ruwanka da su? A ai shi mummuni idan zai aikin Allah la ya kafa mata la'imu, sai ya ɗauki abarsa kawai ya je ya kai ta da kansa, ya je ya kai ta. Har ma yake wani tsari sai ya ce zaɓo ƙawayenki guda huɗu. Aka zaɓo ƙawayen motarsa ta kansa sai ya saka amarya a gaba, ‘yar tasa, ƙawayen nata guda huɗu a baya, sai ya tuka anakallahu ya tafi kai ta gidan mai. Sai je kawai ya miƙa angon shi kenan ya towarsa. To manzon Allah ya gaya sai bi Ali ya zo. Kuma da suna da Ummu Salama za su tafi, manzon Allah ya ce in kun je ku zauna, amma da manzo ku wuce ku ba mu guri. Haka kuma suka yi, suka kai na Fadima ɗakin ta. Da manzon Allah ya zo da Sayyidi Ali sai suka fito suka ƙyale, sai zama sai na Fadima ita kaɗai a ɗakin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakin tare da Sayyidi Ali, ya samu gefen shimfiɗa ya zauna. Yana zama manzon Allah ya musu nasiha. Yau Sayyidi Ali nasiha tunda shine jagora, yau Fadima nasiha tunda ita ce za ta yi biyayya. Kuma ya gaya wa kowa aikin da Allah ya ɗora masa. A ƙarshe ya yi musu addu'a ta albarka. Amma wata ruwaya an ce sai da ya dafa hannayensa guda biyu akan kafaɗinsu. Ya dafa kafaɗar Sayyidi Ali da hannunsa na dama, ya dafa Fadima da hannunsa na hagu, ya roki Allah ka sanya masa albarka a cikin auren. Manzon Allah ya taso zai fito, Sayyidi Ali ya to zai rako manzon Allah, annabi ya hana shi. Shi yasa malamai suka ce in kai ma ka tafi da yan rakiya, in saraka ka ba rakiya, yau ba za ka ba amarya? Malam, eh shi ne ba. Ai an taɓa yin haka a nan garin. Wani bawan Allah da ya samu matsalar gurin zama, ya kama wani gurin, wani dalili ya sa ba za a koma ba, za a tare a gurin ba, sai dab da bikin kuma aka samu wannan dalilin. A gurguje aka je, ana cikin sha'anin biki aka kama wani gidan. Ana kama wani gidan a sabuwar unguwa ce. Shikenan aka zo aka kai amarya, 'yan rakiya sun taho da shi, an kai shi, kawai ya fito zai raka su. Yana fitowa garin raka su kuma ya manta layin gidan, tun sabuwar unguwa ce. Ga ba waya a hannunsa, ya rinka kewaye, ya rinka kaiwa yana komowa a cikin unguwa ɗin. Shi ba waya, balantana ya kira ɗaya daga cikin abokanan wanda ya fi shi ƙwarewa a sanin gidan. A taƙaice dai an ce shi a kwararo kwararo ya kwana. Amarya kuma tana can tana jira a gata a sabon gida ita kaɗai. Kaga inda tsoro ita kaɗai sai kaga an shiga yanayi. To kaga da ya riƙe da ya yi riƙon wannan sunnar, ai kaga shi kenan. Da sun ce mun ba ku lafiya, ya ce ana ba mu alheri.
Game da rakiyar da ake yi bayan an ɗaura aure, suke da abokan suke gidan yarinya.
Eh?
Game da rakiya da ake ta ango bayan an ɗaura aure, shi ne ingancin wannan?
A wannan duk al'ada ce ta kawo. Ka gane ai. Duk da dai idan ba al'ada ta kawo shi, idan ba a samu wani dalili na addini ya rubuce shi ba, in an yi shi ba matsala. Eh. So mu duba karatu. To ka ji yadda ake so yayi. Yawwa, wa iza azama, idan ya daura aniya alal jima'i biha, abu sa zai kusance ta. Fayan bagi, to ya kamata an yi la'ibaha, ya dan yi mata wasa. Wayu ma zai haha, ya dan yi kakaci da ita, ma'ana yan hirarraki. Wanda anan ma malamai sun kawo bayani mai tsawo, nan dai shehu yana kawo mana ne a yadda kawai zaka fahimta a wuce gurin. Yana daga cikin abin da ake so ka yi, ka ɗan je mata da ɗan wani abu Wanda yake mai ɗan daɗi wanda za a ɗan taɓa. Mun gane ko? Yawwa, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka kawo amaryarsa uwar mummunai Nana Aisha, Allah ya da ita ya da mahaifinta. To lokacin da ya je, ƙwaryar nono biyu ya tanada a gidan. Ya tanadi ƙwaryar nonon nan guda biyu. Don haka lokacin da aka shiga aka kai masa amaryar tasa, shi da kansa ya fito ya ɗauko tabarma ya shimfiɗawa Nana Aisha da ƙawayenta don su zazzauna. Kuma a lokacin akwai yayarta Nana Asma'u ya Saidi Ababakar Siddiqu, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Dan haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu shimfiɗa suka zauna. An ce da suka zauna ma shi ma ya zauna ya nemi musu marabala ne, sai ya zauna ma ta ɓangaren inda na tasa amaryar ta zauna, Nana Aisha kenan. To shine sai kuwa manzon Allah ya tashi ya shiga daki, sai ɗauko ƙwaryar nonon nan guda biyu, sai ya zo ya ajiye musu. Da ya ajiye sai ya ɗauki ɗaya da kansa sai ya fara sha. Yana sha sai miƙa wa uwar mummune na Aisha. Ita kuma sai ta sunkuyar da kai, sai ta ja mayafi, sai ta rufe fuskarta. To yayin ta na Asma'u sai ta mata magana, ta ce, "Aisha, karɓi, ma'aikin Allah yana baki abu, karɓi, karɓi, manzon Allah ne yake baki." To sai ta daga kai sai ta karɓa. Da ta karɓa kuma sai ta sunkuyar da kanta, bata sha yadda manzon Allah zai gani ba, sai ta kare. Kaji kaji kunya ba. Eh, in ta yanzu ce cewa za ta yi abu, ni zan sha ma da kaina, ba za ka dora ba. Wani kuma namijin shine zai faɗa. Eh, Allah ya ji kan wani bayan Allah ya rasu, wani abu da ya faru bana mantawa. Wata ɗaliba ta ya aura. To da ya aure ta ɗin, Allah ya sa tana cikin ɗaliban da sun yi karatu matuƙa da gaske, lokacin muna da ɓangaren yara. To da ya gane ta ɗan san wani abu sosai, sai ya tambaya wa ya koya mata. Da ta faɗa ni ne, to shikenan kuma sai ya zo sai mai da ni ma abokinsa ne. To nan sai ya gayyace ni, ya ce ya shirya abinci, lallai sai na je gidan da ni aka shirya sai mun ci. Na ce to mu je. Muka ji aka abinci muka ci. Na ga dai iya ta santi malam, ai malam Allah ya saka da alheri, wallahi wani abu ma ita take biya mun. Na ce to madalla. Na ce to ke kin ji mai gidanki ya yabe ki, dan haka da Allah ki zarce da aikin kirki. Sai ce amma dama zan ka karata. Sai na ji dan das, a ai karar ma ba wani abu ne na laifi ba. Sai na ji dan das, sai na ce ya aka yi ne? Ce wallahi malam, ni mutum ne mai son ne mata waƙa, ta nema ne mata waƙa ba ta iya yi. Na ce sai ka koya mata, tunda daɗin ya maka yawa, ai sai ka koya mata. Ka gani ba, ita ma da ta ji haka ai sai ta ƙara rufe fuskarta. Na ce to ke kin ga in ya zo in dai waƙa ba ta saban Allah ba ce ban yi na rera ɗan rera, ai haka ake so. Tunda yana da sha'awar a rera, in kika ƙyale shi sai ya je ya ji ta wuta balbal. To daga baya ma auren nasu bai daɗe ba, ruwa ya faɗa, Allah ya masa rasuwa. To kaga shine sai ka je da ɗan nono ɗin nan. Yawa, in kuma wani abin ne ka je da shi ba nono ba, malamai sun ce babu laifi, wannan ababu mustahabi ne. Dan su malama suka ce za ka iya tambayar ta me take sha'awa irin wannan rana, ka je mata da shi. Domin zuwa da wani abu a wannan ranar yana da amfani ya kai guda uku. Amfani na farko, da yawa in ana biki, wanda ake bikin a kansa bai fi tsayawa ya ci abinci ba, da yunwa za ta zo. To tana jin yunwa, to don haka kana ɗan kawo wani abu za ta ci, za ta ɗan samu ta rage zafin yunwa. Abu na biyu kuma, a bincike na malamai, ita hulɗa auratayya idan da yunwa sosai ba ta daɗi. To ka zo ka same ta tana jin yunwa, ga za a yi harka, to kaga in Allah ya sa ta samu wannan abin da take so, ko ta sha ko kuma ta ci ko ta ƙoshi, to kaga ta nan janibin ma an samu ƙarin wani abu. To sannan kuma abu na uku, malamai suka ce wannan tsoron da shaidan yake saka mata yana cikin abin da zaka sauko da ita, kai mata dabara ku ci abincin ko ku sha abin shan tare da kai da ita, za ta ɗan saki jikinta, tunda shaidan ya saka mata tsoro tana ɗare-ɗare da kai, to za ka ga ta ɗan saki jiki da kai. To sai ka tambaya, tunda ya zo wata ruwaya, ɗaya daga cikin matan manzon Allah da zai aure ta ya tambaye ta, ya ce ran da zan tare me kike son zo miki da shi? Ta ce ya Rasulullah, ina sha'awar ka zo min da nono. Ya ku nemi nono ya je mata da shi. To kaga kai ma babu laifi ka iya tambayar ta, ka ce me kike sha'awa In zo miki da shi ranar da za a kawo ki. To sai ta faɗa. Illa dai in ka ji abin da ya fi ƙarfin ka ne, wannan ka nemi sassauci, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai mun gane. Tunda mu da yawa mu yanzu abin da muka mai a al'ada sai a ce kaza za ta ce ko shi yasa sanda muna Ihya'us Sunna, Mala Adamu kawai ba da fatawa ya goyi da bayan su, ya ce ai ita amarya kyanwa ce sai da nama. To kaga mu a al'ada kaza, to ba laifi in kaza take so. Amma dan wani gyara da nake so ne mana a nan shine, da yawa idan aka kai mace gidan miji sai ta ce kaji za ka kama mata ba kaza ba. Saboda dalili, wai an mai da shi wata al'ada ne, in ka zo ɗakin amarya ka yau ka tare, to gobe da safe ‘yan uwanta sai sun zo, sai an ci sauran kazar da aka rage. Har ma idan ba a samu sauran kazar ba, to akwai wani abu na aibantawa. Dan akwai amarya da ta yi ta kuka da mijin ya zo da kazar guda ɗaya ta ƙi ci, tunda ita tana ganin ɗaya ce, shi kuma ashe yunwa yake ji. Da ya sa a barsa a gaba sai da ya ci. Eh, to ai yana jin yunwa, shi ma ya yi hidimar biki ko? To wannan dai a daren makin ba shi haɗin kai ta yi, tana ta kuka, ya za a yi ma gobe gidan wasu zo ba su samu kaza ba, ai sai su ce daga zuwa na ma gidan ba abinci. Yau kaza ce za a gane da abinci ko babu? Wannan dai wani salon kwaɗayi ne na matan Bahaushe suka ɗan kullo da shi saboda ɗan ƙetare nan kwaɗayi, amma ba haka aka ce a yi ba. Babu laifi in kana da halin da za ka siyo irin wannan kayan da kajin ma ka kaka ajiye, ka ce kin ga na san yanzu yan uwa za su yi ta ɗaukin zuwa da nawa da naki, za su zo gidanmu, a ɗan soya kajin nan, a ɗan yi romo da wannan, duk wanda ya zo a ɗan zuba masa wannan, kai kaga dama kai akan kanka, wannan babu laifi, ihsani ne, mun gane. Amma ba a babin haka ba, aƙalla ba ma a ɗora maka shari'a ba ta ɗora maka ba. In ka tambaye ta me take so ta gaya maka, in ba ka da hali sai ka ce a ɗan nemi wani, wannan ba ni da halin sa, kin san na yi gyaran gini da kuma na yi hidimar biki, na jigata a jihun kin gaba sai a hankali, ɗan sauko yauwa. In kuma kai anaka lahu ne ma kai mata dabara, ka ce na ɗauka sunna ɗaukar za mu bi, ai da can nono aka ce a kawo, ko ba haka ba? Yauwa. In ta ce nonon, kaga alhamdulillah. Mun gane ko? To fayan bagi an yi la'ibaha, ya kamata ya wasa da ita, wai ma zihaha, ya yi zance da ita. Shine ma'anar kakashi ko kuma ba'a a nan ana nufin ya zance da ita, ya wasa da ita, ya zance da ita. Zancen nan ya riƙa gaya mata kalmomi da zai kwantar mata da hankali. Har ma malamai suka kawo misali, ya zaɓi sunan da ta fi so a cikin sunayen da ake gaya mata a wannan ranar, kada ya ambaci wani suna in ba wannan ba, don koyi da manzon Allah. Manzon Allah kan ce na Aisha, ya Aisha, tana son wannan suna. To don haka shi ma din ya ɗauko irin wannan sunan. Kai, ku daina ƙetare mutane, kaga ku koma ciki, ku daina ƙetare mutane. Wa ya gaya muku ana karatu za ku riƙa ƙetare mutane? Ina fata mun gane. Yawwa, saboda haka sai a riƙa gaya mata sunan da za ta ji daɗi. Kuma a wannan lokacin duk kalmar da za a gaya mata, malamai suka ce a riƙa gaya mata mai sauƙi. Ma'anar mai sauƙi, ko da ta maka wani abu ɗan botsarewa, kakkai mata tsawa, ce a ya haka kawai daga zuwa yau za ki fara yin haka, duk yadda na sha. A'a, ka bari ɗaya a hankali. Duk yadda za ta yi maka, ka lallaba ta, saboda shaidan ne a gefenta, tsoro yake ta jefa mata, ya ta jefa mata. Idan ma a ranar ta ki baka haɗin kai, dan wata ba ta iya sauraron miji a ranar. Ka gaya kuwa wannan, mu muna samun fatawa da neman shawara akan wannan. Akwai wanda cikin daren ma zai bugo waya. Da bugo ce, malam, ce na shigo tana kuka. In ce to duk dabarun da za ka yi kayan ce, in ce to kaga, ce ne ta kwantar da hankalinta, ya haƙuri, ka ƙyale ta. In ƙyale ta ce eh, saboda a daidai wannan lokacin ai abin da ake hange maka, abuwan abin da ake hange maka, shaidan yana nan ko kakaye tunzura ka, to zai kawo ɓata tsakaninku.
Da ya tunzura ka sai ka gwada mata ƙarfi, kuma shari'a ba ta yi da irin wannan lokacin a gwada mata ƙarfi ba. Ana gwada mata ƙarfi kuma ko idan budurcinta bai kau ba a ranar, garin gwada ƙarfin sai ya ce rana ɗaya zai kautar da budurcinta, kuma sai ya ji mata ciwo. Wannan kuma sai ya saka tsoro a kula ta gaba tsakaninsu. Kuma me sai ta ga ashe da can duk lallaba nan ma da yake baya tausayi na, baya so na. To kaga ka bi ta a hankali. Yawa, duk nisan garin wata ran za a je. Ka yi haƙurin shekaru. Ai ba san da ka aure ta ka balaga ba ko? Ai malam, yau na sani fa nake sauraron ka. Karatun da yana gurin da ba zan saurare ka ba. Ka bari in na wuce na saurare ka. Ina fata kun gane. Yadda nake muku bayanin kuna ganewa? Saboda kun san akwai ƙananan shekaru, ma'ana akwai ƙananan yara. Wani gurin nakan yi ɗaurin ɓoye ne saboda ku ku gane. Su kuma nan da shekarun suka kai sa tuno su ce to ashe wani ya yi to sai ku yi. To abin da ake so kenan, lafazan da za ka yi amfani da shi, kai mata lafaza masu sauƙi ko masu daɗi, ka bi ta da rarrashi haka. To ana cikin wannan mumazaha ɗin, to ba laifi kuma wasan ya wuce haka, sai a zama kuma kan sati kamar danka, mutum ya kamo ta ko ya mubashara da ita, shine ya rungumo ta, ya riƙa yi mata wannan hatta tamba'atha, har ya tayar da sha'awarta, ya motsa sha'awarta. Saboda da yawa idan wasu sha'awar da bata motsa ba, shaidan wannan tsoron da yake jefa mata ƙarfafa yake. Amma duk sanda kuma sha'awarta ta motsa, tsoron ba yake. Tunda dama ita budurwa ka san bainar khawfi wa raja'i take, tana ƙaunar namiji amma kuma tana tsoron sa, tunda bata taba karo da shi ta je da lamarin yake ba. Dan haka lokacin da sha'awarta ta motsa din, to sai kaga kuma ta rage wannan tsoro. To haka zai ce mata hatta tamba'atha, har ya kai yadda zai tayar ya tsokano sha'awarta bima yuridu, ga abin da yake nufi. Fahina izin, yayin da ya ga ya tsokano sha'awar tata, to ya mutasilu sunnata, shikenan ya musanti da sunna hinal ilaji, yayin da zai sadu da ita, bi an ya kul, a nan ya ce bismillahi, zan fara da sunan Allah, Allahumma jannibna shaytana, Allah ka nesantar da shaydan ga barinmu, wajen nufi shaidana, kuma ka nesantar da shaidan ma razaqatana, ga abin da ka azurta mu shi. Ana son mutum yayi wannan, amma za mu ji malam zai mana magana a sirran ake, ba wai a sarari za ka fito kana yin wannan addu'ar ba, a'a, a ɓoye ne za ka yi ta. Ma'ana a ɓoye, ba a zuci ba, kai da murya ƙasa ƙasa yadda in matar ta ji babu laifi, amma kar ka ɗaga murya wanda yake kusa da ɗakin ya jiyo. Dan duk mai karatu yana kusa da ɗaki, idan ya jana Allahumma jannibna shaytan, to ya gane.
Allah ƙara lafiya.
Ina fata mun fahimci wannan. Shi wannan addu'a ta bismillahi Allahumma jannibna shaytana, Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaita, kuma sassala hadisin an karɓe shi daga Abdullahi dan Abbas. Nan malam bai kawo mana isnadin ba saboda dogaro da cewa ya san ingantaccen hadisi ne, kawai ciro maka matanin hadisin. Amma asalin hadisin hadisin Abdullahi bin Abbas ne, kuma Imamu Bukhari da Imamu Muslim su ne suka fitar da shi wannan hadisi din. Illa dai shi Shehu Dan Fodiyo akwai farkon ruwaya bai kata ba, sai ɗauko addu'ar kawai. Domin farkon ruwaya cewa ta yi lau anna ahadakum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da dai ɗaya daga cikin ku idza ata ahlahu, idan ya zo zai kusanci matarsa, qala, sai ya ce bismillah, zan fara da sunan Allah, Allahumma jannibna shaytana, Allah ka nesantar da shaytan gabarin mu, wajen nabi shaytana ma razaqatana, Allah ka tseratar da shaytan daga abin da ka azurta mu da shi. Fa qudiya bainahuma waladun, sai aka hukunta samun ɗa a wannan haɗuwar tasu, lam yarzuhu, shaytan ba zai cuce shi ba. Mun gane. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, ya ce wannan hadisin yana nuna mana mustahabi ne idan za a yi wannan harkar a ambaci sunan Allah kuma a yi wannan addu'a. Kuma ana son mutum ya kiyaye duk sanda zai zo ga matarsa, ana son ya kiyaye waɗannan, saboda bai san a wace haɗuwa ce ƙaruwar za ta samu ba. Mun gane ko? Kuma can Allah yana cewa wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da sunan Allah ga kawunanku. Nan ma malamai sun yi maganganu, ita ma matar za ta yi wannan addu'ar sanda za a fara harka, ko ku a'a taka kadai ta gamsar? To a nan sai suka fito da wani abu mai ban sha'awa, sai suka ce in ita ma ta yi babu laifi, ƙarin addu'a ne, amma in ba ta yi ba takan ta gamsar, domin a lafazin addu'ar manzon Allah me ya ce? Jannibna shaytan, da kai da ita ka haɗa a cikin addu'a. Mun gane ko? Kuma har yau suka ce a shi matanin hadisin annabi cewa idan ɗaya daga cikin ku ya zo wa matarsa, idza ata ahadukum ahlahu, yayi. Mun gane? To a nan sai malamai suka ce kai in kai ko da ita ba ta yi ba, alhamdulillah. In kuma ita ma ta yi, an gode wa Allah. Ai kowa zai yi abu ya fara da sunan Allah, an nemi albarka a abu. Ina fata mun fahimci wannan. Ga wanda kuma ya takaita da yin bismillah shi kadai, ya ce bismillah, malamai sun ce yayi, amma ya bar aula, ya bar abin da ya fi. Mun gane? Abin da ya fi ya cika sa addu'a kamar yadda wannan hadisi ya kawo. Amma in ya takaita da cewa bismillah aka fara harka, wannan ba ne ma yayi. To waɗansu suka ce to kuma idan misali angon sabon ango ne, zuwan farko bai saba da wannan harkar ba, da ya ruɗe kiɗi mai duk sai manta da addu'ar ma, sai da ana tsakiya harka kuma sai ya tuna. Mun gane ko? Sai da ya ƙare sai ya tuna. To ya za a yi a nan? To a nan malamai sai suka yi kiyasi da zikirin fara cin abinci. Mun gane ko? Idan ka manta ba kai ba a farko, kana cikin yin ka tuna, ya za a yi? To shikenan, ka ba mu kanka amsa. Ina fata mun gane. Amma Mallam Hassan al-Basri, wannan babu shi a cikin littafin ku. Mallam Hassan al-Basri, Allah ya masa rahama, mun sai yana cikin tabi'ai da akan samu wato ilimin muka daga gare su, kuma shi yana da wata baiwa ma a cikin tabi'ai din. Baiwar tasa shine shi an rene shi ne a gidan ma'aikin Allah. Duk da dai ma'aikin Allah ya bar duniya sanda shi aka haifa Hassan al-Basri, amma uwar mu ne na Ummu Salama ita ce ta riƙe renansa, tana riƙe wa babarsa shi, ita kuma tana tafiya aikin aikatau. Har ma in ya ɗan fara kuka irin na jarirai, kafin uwar ta zo ta bashi nono, uwar mu ne na Ummu Salama takan goga masa nononta a bakinsa. Idan ya tsotsa sai ya ji kamar nono yake sha, sai ya shiru ya daina kuka ɗin. To ai kaga ya san gidan, ko ba haka ba? To Hassan al-Basri ya ce waccan addu'ar da za ka yi ta kullum ce duk sanda za a kusanci iyali, amma in randa ka tare ne rannan ka fara zuwa, kafin kai waccan addu'ar ta harka da ita ɗin, to akwai wata addu'ar da ita ma ya ce yana da kyau ka yi ta, domin Ibn Hajar ya kawo wannan ma ruwaya ɗin a cikin Fathul Bari, sharhin da ya wace Sahihul Bukhari. Hassan al-Basri ya ce idza atar rajul ahlahu, idan mutum ya tare a gurin amaryarsa, to ana son falyakul, ya ce bismillah, zan fara da sunan Allah, Allahumma barik lana, Allah ka sanya albarka gare mu, fi ma razaqatana, cikin abin da ka azurta mu da shi, wala taj'al li shaytani nasiban fi ma razaqatana, kar ka sanya rabo ga shaytan ga abin da zaka azurta mu da shi. To sai ya faɗa haka. To shi ma in an kaddara wannan shigar an samu da, in Allah da za a samu da na gari. Ina fata mun gane wannan. Yawwa, shi ma Mallam Abdul Razzaq ya rubuce shi, kuma sanadin hadisi din sanadi ne hasani. Mu koma can. Kar ku damu da rashin saurin shi matanin littafin. Kun gane ko? Kowane karatu mu gane shi kafin mu wuce, shine abin da ya kamata. To Shehu Abdullahi Dan Fodi ya ce sirran a ɓoye zai wannan addu'ar idan zai kusanci matar. Idan ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, ya ce sirran a ɓoye, lima fi sahihaini, dan abin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, fi man qala zalika, cikin duk wanda ya faɗa haka, in qaddara bainahuma waladun, idan an kaddara samun da tsakanin su, fi zalika, a cikin wannan haduwar, to summa la yurduhu shaytanu, to sannan shaytan ba zai cutar da shi ba abadan, har abada kuwa. Mun gane ai. To ga wani sabon karatun nan. Wayan bagi Ya kamata Allah ya jami'a, kada ya sadu da ita, wa huma makashufani, alhali suna tsirara su ba tufafi ko ɗaya a jikinsu, ma'ana ba rufi, ba lulluɓa, ya zama na su fito ƙiri-ƙiri shi da ita, yana ganinta tana ganinsa, da ya yi la yakuna alaihi ma shay'un, ta yadda babu wani abu da zai kasance a kansu, ko sun rufe ko sun lulluɓa, a kada ya haka. Da annahu sallallahu alaihi wa sallam, domin annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, nahahu, ya hana yin haka, wa abu kuma ya aibanta yin haka. Wa qala fi, har ma ya faɗa a cikin sa, a cikin wani hadisi wanda Imam Baihaqi ya ruwaice shi, Imam Ibn Majah ma ya ruwaita, ya ce kama ya fa'al al-irani, kamar yadda jakuna suke aikatawa. Shine can ka duba zaka ga maka ishara, ya ka maka lafazin ma da ya zo a cikin Baihaqi: idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗaya daga cikin ku ya je wa iyalinsa, falyastatir, to ya suturtu, ma'ana ko da mayafi a shiga, ba wai ana nufin kada a tuɓe tsakaninsu ba, a'a, a zama a tuɓan babu komai a ka, wannan shine matsala. Mun gane ko? Shine abin da ake kyama. To falyastatir, lalle ya suturtu, wala ya tajarradanna, kada su zama tsirara, ta jarradar ireni, kamar irin wato tsirarar da jakai suka yi, kada mutum ya haka. Wa kad kana Siddiqu, hakika sai dai Abubakar Siddiqu ya kasance, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, yugaddi ra'asahu, yana lulluɓe kansa, iz zaka, yayin nan, haya'an min Allah, idan yana jin kunyar Allah. Lokacin da yake wannan hulɗar yakan ja wani abu ya rufe kansa don me? Jin kunyar Ubangiji. To kaga shi ma mutum ya fito kirikiri gashi da ba dan mayafi, wannan akwai kyama. To ina ga bayin Allah, ba sai mun kai ƙarshen babu ba, saboda wannan gabar da za mu shiga tana da bayanin naka, kuma na so mu bayanin kada mu wuce. To kuma an ɗaga min lokaci, an nuna min lokacin tashin yayi, kuma dan mu zama akan tsari, in lokacin tashi yayi mu yi haƙuri. To Allah da idan Allah ya kai mu rana ita yau, wannan bayanin shi za mu tashi, sai kuma mu yi bayanin sa insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Na gode. Abinda muka faɗa daidai baiwa ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Abin da aka ji kuskure to rashin sani ne daga gare ni, Allah ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan magabatanmu, su ma magabatansu Allah ya ji kansu. Malaman mu ilmin Qur'ani Allah ya musu gafara. Kowa Allah ka taimake shi akan harkokinsa. Kowa Allah ka biya masa bukatarsa. Duk damuwa da mutum yake da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين.